Fiye da naira tiriliyan 4 jihohi 10, ciki har da Sokoto da Gombe a Najeriya ke shirin samo su ta hanyar rance, yarjejeniya ta bashi, tallafi, sayar da kadarori da kuma haɗin gwiwar gwamnati da masu zaman kansu domin aiwatar da manyan ayyuka a kasafin kuɗin shekarar 2026, in ji wani bincike da jaridar Punch ta yi. Jimillar kasafin kuɗin jihohin da suka ƙunshi Legas, Abia, Ogun, Enugu, Delta, Sokoto, Edo, Bayelsa da Gombe ya kai naira tiriliyan 14 da naira biliyan 174, kamar yadda aka gabatarwa majalisun dokokinsu. Sai dai Alhaji Jauro Hamadu, babban mai taimakawa gwamnan jihar Gombe wurin sadarwa ga al'umma, ya ce ko a ƙasashen ƙetare ana bin irin wannan tsari.
Babu ƙasan da ba bashi ne ta kai ta inda ta je ba. So yau in ka zo Gombe ka ga ƙofar Government House ko garin Gombe, yadda yara masu abin nan ɗaukan hoto suna ta yin bidiyoyi, suna ta abin nan, suna ta annashuwa. So idan ba a samu kuɗi isassu ba, ba zai yi ba. Idan kuɗi aka same su a ƙasa kawai, ba za su yi abin nan ba. Abubuwan da ake buƙata duka ba zai abin nan ba. Kuma kar ka manta budget ma da muka je aka ba da budget naira biliyan 535 aka bayar. Amma da aka je abubuwan 'yan majalisan kansu suka ga abubuwan da aka sa a gaban ba zai ba, biliyan 80 da wani abu suka ƙara kan budget ɗin. Aka zo aka yi approving.
DCL Hausa ta yi dukkan mai yiwuwa don jin ta bakin gwamnatin jihar Sokoto, amma hakan bai cimma nasara ba, saboda mun kira tare da aikewa da saƙon WhatsApp ga mai magana da yawun gwamnan jihar Abubakar Bawa, amma har lokacin haɗa wannan rahoto ba mu ji daga gare shi ba. Rahoton na jaridar Punch ya nuna cewa jihohin na ƙara karkata ga hanyoyin samun kuɗi na wucin gadi, ba wai dogaro da kuɗaɗen da suke samu daga gwamnatin tarayya kaɗai ba, domin cika burin manyan ababen more rayuwa da ci gaba. Sai dai masana tattalin arziki sun ce yawaitar karɓar bashi a Najeriya ba wai don ƙarancin kuɗi ba ne, sai dai saboda rashin ingantaccen kula da dukiyar jama'a. Sun bayyana cewa kasafin kuɗi, wanda ya kamata ya zama jagora mai tsauri wajen kashe kuɗaɗe, sau da dama ana watsi da shi, da malalar kuɗaɗen shiga ke tilasta gwamnatoci komawa ga rance. Duk da cewa rance na iya taimakawa idan an yi amfani da shi cikin hikima, yawan rance ba tare da kulawa ba, suka ce yana iya haifar da matsalar bashi na dogon lokaci da kuma ɗorawa al'umma masu zuwa nauyin kuskuren da aka yi a yanzu. A jihar Legas, cibiyar kasuwanci kuma wadda ke da mafi girman kasafin kuɗin jiha a ƙasar, Gwamna Babajide Sanwo-Olu ya gabatar da kasafin fiye da naira tiriliyan 4 na shekarar 2026. Daga cikin wannan adadi, naira tiriliyan 3.12 za su fito ne daga kuɗaɗen shiga da na tarayya, yayin da naira tiriliyan 1 da naira biliyan 117, wato kashi 26 cikin 100, za a samo su ne ta hanyar rance da kuma yarjejeniyar bashi domin ayyukan raya ƙasa. Binciken ya nuna duk da cewa Legas na da hanyoyin samun kuɗin shiga mai yawa fiye da wasu ƙananan ƙasashen Afirka, karɓar bashi har yanzu na zama muhimmin ginshiƙi wajen aiwatar da manyan ayyuka, wanda ke zama abin koyi ga sauran jihohi. DCL Hausa, Umar Ibrahim.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.